Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya uwa, da fatan kowa na nan lafiya, da fatan ana nan ana ta fafutuka, ana ta cafka, ana ta addu'o'i a wannan wata mai albarka. To Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya datar da mu da alkhairin da ke cikin wannan wata. A jama'a, ba nan da jimawa ba an kawo wato wata sabon token mai suna Safe Bank, wanda wannan token ɗin mai suna Safe Bank ta ba mutane da yawa mamaki, la'akari da wato ci gaban da take samu har yanzu take kan kuma samu. Wanda wannan token ɗin ne ta ɗauko asalinta ne daga wato Digital Bank of Africa, wanda ake laƙabi da suna DBA, wanda wannan kamfani tana nan tana ta fafutuka, tana ta ƙoƙari yanda za ta yi ta make sure cewa wato mutane sun samu wato token ɗin nan a yanda ya kamata, kuma sun samu sun ɗan samu abin da za a samu ba tare da wato wani ɓata lokaci ba. Suna nan suna aiki dare da rana, har ga yanzu sun kai ga sun kawo wato exchange su, wanda wannan exchange akwai asalin shi token ɗinsu wanda shine DBA ɗin, wanda ana presale nasa yanzu, wanda duk mutumin da yake buƙatar ya mallake ta zai iya bin wato wannan bidiyo ɗin har zuwa ƙarshe da kuma ganin yadda za a yi in kana da ma DBA, wato Safe Bank token, wanda shi Safe Bank token za ka iya samun sa a nan PancakeSwap yanzu ka ajiye ta kafin nan a zo a fara wato synchronizing, wanda za ka dawo da shi cikin wato na exchange nasu. Amma da farkon Allah da za mu fara nuna muku wato za a yi ma ka samu wannan exchange akan wato ka yi registering da su, wanda Allah ya so ya yarda za mu nuna muku yadda za a yi ba nan ba da jimawa ba. Duk mutumin da yake so, wato akwai link da za mu saki a ƙasan wannan bidiyo ɗin, wanda za ka clicking zai kai ka inda za ka je ka yi registering wato shi wannan exchanger mai suna Dafri wato exchange, wanda zai baka dama ka yi hada-hada na wato a tokens da dama, wanda yanzu akwai tokens ɗaya biyu har guda 1,500 wanda aka yi listing, kuma ana nan ana ƙoƙarin listing wasu a wannan wato shi exchange. Kuma za mu ƙara muku bayani game da wato yadda za a yi ku investing a shi wannan wato asalin token ɗin wannan exchange mai suna DBA. Za mu nuna muku yadda za ku yi investing a kanta a cikin wannan bidiyo ɗin. Sai a bi mu a hankali a samu wato ƙarin bayani. Kamar da muka faɗa, yanzu za mu shiga cikin wannan link ɗin da wato za mu sa muku a ƙasan wannan bidiyo ɗin, wanda duk mutumin da in ya shiga, yana shiga link ɗin za ta kawo shi kamar wato wannan page ɗin. Tana kawo shi wannan page ɗin, sai ya yi ƙoƙari tana loading, sai ya yi ƙoƙari wato ya shiga page. In ya shiga, sai ya zo nan gurin, wato ga wannan arrow ɗin yana nuna maka shine nan dashboard ɗinsu kenan. To mutum na shiga wannan dashboard ɗin ya danna, zai fito masa da wato abubuwa kamar haka. Bayan ka gama wato registration, sai ka yi registration, ga komai a nan: trade history, investment, my page, referral, duka dai. Sai ka bi ka yi registration kamar yadda wato ake yin registration normal. Ka gama registration ɗinka, ka yi komai da komai da ya kamata ka yi. Bayan ka yi, yana da kyau a ce ka yi investing a cikin wato su wato native token ɗin nan, saboda token ne wanda zai ba mutane mamaki in Allah ya so ya yarda. Abin da mutum zai yi a nan shine sai ya ƙara komawa wato shi kan wannan dashboard ɗin, wanda kamar da muka nuna muku ɗazu, ga ta nan mun ƙara nuna muku ita mai wannan arrow ɗin. To mutum na shiganta, yana shiga za ta bashi wannan, sai ya zo akwai, in ka duba, akwai trade, akwai wallet, akwai kuma history, akwai investment. Sai mutum ya yi ƙoƙari ya shiga investment. Wato kana shiga investment za su ɗan fito maka da wasu wato ƙa'idojin su yanda wato suke so wato a yi abubuwan. Sai ka bi, ba wani abu ba ne dai, kawai sai ka danna wato shi kuma wannan wato arrow, abu arrow ɗin da yake nuna X ɗin nan, sai wato mu danna shi mu kuma fitar da shi daga wannan page ɗin. Daga nan sai mu zo ga shi an ce buy DBA token, ya za ka siya? Akwai participation number, wanda a yanzu duk mutumin da ko ka register baka da shi, sai ka ce sai ka danna wato wani abun da yake nan a gefensa wanda yake nuna cewa baka da shi, sai ka danna wato wannan gurin. Kana dannawa, in Allah ya so ya yarda, wato zai kai ka gurin da zaka wato nan gurin zaka nuna wato zaka cika komai da komai, details ɗinka. Kana gama cikawa a hankali, kana cikawa sai ka yi submitting, wato ka danna shi wannan submit button ɗin wanda ga arrow nan zai nuna muku wannan submit button ɗin. Kana dannawa, insha Allahu wuf zai kawo ka da nan da mun riga mun yi. Kana dannawa zai ka gama kenan. Sai ka zo nan sai ka koma kan shi asalin shi wato dashboard ɗinka kenan. Wannan kenan na ce dashboard, ina nufin nan kenan. Sai ka koma dashboard ɗinka, sai ka koma dashboard ɗinka, sai ka wato taɓa ta, sai ka koma kan wallet. Wato sai ka kana shiga sai ka koma kan wato wallet. Kana shiga wallet, a nan akwai wato wata search button da za ta fito maka. Ita wannan search button ɗin ga ta nan, a nan za ka ce search ɗin nan. A nan gurin mutum sai ya tafa wato NGN. Kana tafa NGN sai ka yi scrolling, za ka ganta a ƙasa ma bata fito ba.
Wato ga NGN ɗin nan, wato Nigerian Naira kenan, sai ka taɓa. Kana shiga sai ka ƙara wato danna shi NGN ɗin, zai fito maka da wannan deposit da YY order available and balance duk yana fito maka da shi. Zaka ga reference number ka, sai ka sa musu amount ɗin da kake so in naira, maybe a misali $100 da zaka investing, sai ka convert nata in naira, sai ka rubuta musu a nan. Sai ka zo manual deposit, sai ka zo ka je select bank. Wato wannan select bank naka akwai bankuna na South Africa, akwai bankuna dai da dama, amma sai mu nemi bank Nigeria wanda ake ce ma Zenith Bank. Wato ga ta nan na danna ta, kun ga ta fito da layi. Kana danna sai ka yi scrolling ƙasa, ka yi scrolling ƙasa, za ka ga select wannan bankin da ka sai ka danna select. Kana danna select, sai ka zo ka ɗauki wato account number. Kana ɗaukan account number, ga ta nan, ita wannan account number ɗin ga ta nan a nan. Wato sai ka ɗauke ta. Kana ɗauka sai ka je ka yi deposit ɗinka kamar ne kake P2P. Kana gamawa sai ka zo ka danna musu wato submit. Kana danna musu submit, shikenan, za ka ga nan ba da jimawa ba za su sauke maka wato abubuwan da wato kake buƙata in Allah ya so ya yarda. Da fatan wannan bidiyo ɗin zai taimaka mutane wajen investing a wannan token ɗin. In kuma duk wani mai ƙarin bayani zai iya sake mana wato comment a cikin wannan wato YouTube channel namu. In Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu amsa muku tambayoyinku da gaggawa. Allah ya taimake mu kuma ya sa ma fafutukanmu da hadakanmu albarka. A kar ku manta ku yi subscribe ga wannan YouTube channel ɗin saboda samun irin wannan wato abubuwan. Ga mai kuma neman wato shi Safe Bank token ɗin, duka za mu sa muku wato Safe Bank token da za ku same ta a PancakeSwap, kuma da link ɗin da za ku shiga ku yi registerin wannan wato exchange. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya bada sa'a. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.